Mai Sana'a, barka da zuwa gaban talk show interview. Ko za ka yi wa masu kallo sallama? A hira ta farko ka ce akwai wani bawan Allah da ya jefa masa cikin rijiya. Ana kar ka jefa, kar ka jefa, tsilim jika ke ya jefa masa cikin rijiya. Kwarai da gaske. To wannan bidiyon muna so ka gaya mana ko a ina ne abin ya faru. A Kano mana, a Kano ne. A wancan bidiyon na ai na yi magana na ce a Kano ne. A Kano a ina kenan? A cikin Kano ne. Ana nufin wace anguwa ne ko local government? Saboda yan Na'iba, Kurmi da Gaya kowa suna gaya mana a comment section cewa wannan abun bai faru ba ta sa su. A cikin Kano, Kano ka ai ba kowa zai ce a cikin Kano ba. A cikin Kano, tsakiyar Kano a nan abin ya faru. A wani shekara ne abin ya faru? Shekarun baya kaɗan da suka wuce, abin ko jima ma 2000 nawa kenan? 1974.
Emeka, sorry o.
Lokacin ba a haife ni ba kenan. Ok, na fahimta. So a wajen da abin ya faru babu wasu mutane wanda za mu iya tambaya wanda mu ji asalin abin ya abin ya faru, tunda mutane suna karyata cewa abin bai faru ba a cikin Kano. Ba kowa. Kace akwai mutane a gun har suna ta kar ka jefa, kar ka jefa, kar ka jefa, tsilin ji kake ya jefa masu cikin rijiya. Ina nufin mutanen da na sani kuma babu wanda suka san ka? Babu, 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 babu. So zan iya cewa ba tare ɓata lokaci ba nan muka kawo ƙarshen wannan interview din namu tare da Musa Mai Sana'a akan tare da abin da ya faru a Kano na wani bawan Allah da ya jefa masa tsilim a cikin rijiya. Kuma masu tambaya a comment section sai dai ku yi haƙuri, saboda Musa Mai Sana'a na farko a Kano abin ya faru, sannan kuma babu takamaiman inda abin ya faru, babu kuma wanda ya isa ya ce ya san ko ina a Kano. Saboda haka babu wanda ya isa ya ce cewa abin nan bai faru a cikin Kano ba. Gashi kuma a shekarar abin da ya faru duka yara ne lokacin, babu wani wanda ya isa ya ce yana da wayo lokacin ko kuma an haife shi. Gashi kuma babu wanda ya sani, babu wanda ya san sa, balle mu tambaye shi mu tabbatar da cewa eh lalle abin nan ya faru a Kano ko bai faru ba. Haka wani Musa Mai Sana'a. So ka ci wannan tambayar 100% gaba ɗaya cikin wannan bidiyon. Zan so mu ƙara haɗuwa a bidiyo na gaba domin amsa tambayoyi gaba. Ba da hankali ba. Sako zuwa ga wanda suka nishadantu bayan kallon wannan bidiyon. Da akwai wani challenge da na sa kaina wanda ya kamata kowa ya sani. Idan har na samu mutum 20 ko sama da haka suka kuma a ƙarƙashin wannan bidiyon, zan yi bidiyo akan mutuncin da Rarara ya wa Buhari. Saboda haka idan har kuna son wannan bidiyon, kar ku manta da like da kuma ajiye comment a comment section da kuma me. Kar ku manta kuma da subscribe. Ma da bidiyo da gaba.